Ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam mai tambaya yake cewa menene hukuncin kasuwancin da sai na tura wa mutumin kuɗi sannan ya sayi abin da nake so kuma ya ɗora min riba a kai?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'da, assalamu alaikum warahmatullah. To idan har salami kuka kulla, kun yi ciniki da shi na wannan abun, ya tsora maka riba, ka bashi kuɗi, zai je shi kuma ya yi odansa ko ya siyo shi a wani gari ya kawo maka, wannan ya halatta, mun yi wannan babi. Idan kuma ciniki ne za ka yi da shi, ba wani wuri zai je ya ɗauki kayan ba, kawai bayi da wannan kayan, za ku yi ciniki da shi yanzu yanzu, ka bashi kuɗi a yanzu ya je ya siyo maka, wannan bai halatta ma. Shine ma'anan wala tabi ma laysa indaka, kar ka sai da abin da baka mallaka ba. Hakim bin Hizam ya tambayi manzo sama, ya ce nakan wasu makwabta, nakan wasu sukan zo sayan kaya a wurina a kasuwa, sai ya zama bani da shi, sai in sayar, sai in je in sayo wajen makwabta na in kawo musu. Ya halatta? Manzo sama ya ce bai halatta ba. Wala tabi ma laysa indaka, kar ka sai da abin da baka mallaka ba akan wai zaka je ka mallake shi, ka bari ka mallake shi kafin ka sayar. Na'am.
Wanda ke cewa malam, na yi noman rani na samu buhu 50. To shin malam, da ba da buhu biyu da ba da buhu 5 ko ba da buhu 2.5, tunda bai kai ainihin buhu 60 ba, wanne ne daidai?
Shi noman rani kashi 20 ne ka ba da kashi ɗaya, saboda haka buhu 2.5 kenan zaka bayar a buhu 50. In noman damuna ne buhu 5. Fi ma saqati sama al ushur wa fi ma suqiya bin nafi nusul ushur, haka manzo sama ya faɗa. In ruwan sama ne ya shayar maka, kashi 1 cikin 10 shine buhu 5 kenan, buhu 50. Idan kuma kai ka shayar noman rani, zaka ba da kashi 1 cikin 20, shine buhu 2.5. Na'am.
Wanda ke cewa malam, mutumin da zai yi laifi sai ya tuna Allah na ganin shi, sai ya tuna cewa kuma ai Allah mai gafara ne, amma dai ba zai bar laifin ba sai ya aikata. To me bambancin shi da wanda kuma baya ma tunawa cewa yana saɓawa Allah a cikin laifi?
To ai na biyun ya fi haɗari, wanda ma baya tina saɓawa Allah yake yi, shine yake cikin haɗari kenan. Amma wanda ya zo sabon Allah zai ji cewa Allah yana ganin sa kuma ya san sabon Allah yake, wannan akwai wani ya gyara ai. Amma wanda ya manta da Allah ma gaba ɗaya, kawai ya dulme shi, sharholiyarsa kawai yake, baya tina ma cewa sabon Allah yake yi, kaga wannan yayi nisa, wannan yayi nisa, wannan haɗa yana cikin haɗari ƙwarai da gaske. Dukkanin su masu laifi ne, amma na biyun yafi laifi. Wanda ya tina Allah zai iya istighfari ai, kuma zai iya ma ya fasa sabon Allah don ya tina Allah. To amma wanda bai tina ma Allah ya haramta ba, shi yana ta yi kawai, kaga shi baka tunanin zai daina, kuma baka tunanin zai tuba ya istighfari. So na biyun ya fi haɗari, amma dukkaninsu suna cikin haɗari. Allah ya sauke.
Wanda ke cewa malam, shin wanda ba musulmi ba in ya ce Allah ya mini albarka, shin albarka za ta bi ni?
In Allah da za ta bi ka, ai ba a ce ba a karɓan addu'an kafurai ba. In sun shiga jirgin ruwa ya tangadi, Allah ta'ala ya ce suna addu'a kuma ya amsa musu. Sannan shaidan ma yayi addu'a, Allah ya amsa masa, ya ce kar a ɗauransa sai an zo tashi alƙiyama, Allah ya ce mun amsa maka, kuma har yanzu yana raye Iblis. So kafirin ya ce Allah ma albarka, Allah zai iya amsawa. Saboda haka addu'a ita Allah zai iya amsa kuma zai ƙi amsa. Saboda haka in Allah ya ga dama sai ya amsa addu'an kafirin kuma ya maka albarka insha Allah.
Wanda ke cewa malam, ina da miliyan 3, sai abokina ya ƙara min miliyan 1.5, sai a kowane ƙarshen wata zan yi ƙiyasin gwargwadon kasuwancin da na yi in ba shi wani abu a ciki. Shin ya halatta mu ci gaba da wannan ko kuma dai akwai riba a ciki?
Baya halatta, wannan ƙarya ne kawai, riba ne kake ci. Ba wani ƙiyasin da zaka iya yi. Duk wanda kayansa ba zai iya lissafa shi ba, to ba zai karɓi kuɗin wani ya ce wai duk wata wai zan yi ƙiyasi na ci riba kaza in baka kaza. Ai shi riba ba a ƙiyasin sa ai. Saboda haka in abu riba zai riba yana shiga, ka tabbatar ba riban ba ne kawai. Shi yasa malamai suka hana sai da zubo. Wato ni na tara hatsi na, kai ma ka tara, ba mu san wanne yafi yawa ba, sai mu yi canji, sai mu kaddara kawai wannan daidai yake da wannan, haramun ne. Saboda an sharɗanta ya zama mislan bi mislin, daidai wa daida. To sai malamai suka ce abun ashakku fi sharɗi mani'un min tarattubil mashrut.
Duk wanda yake shakka a sharaɗi to yana hana wannan abun da ya sharɗantan ya tabbata. To kana shakkan haka ka samu riban ko baka samu ba, shikenan ka dulmiya cikin haramun. Ka bari ka yi lissafi ka tabbatar da riban da aka ci, sannan sai ka riba. Shi yasa duk wani ɗan kasuwa wanda yake sai da kaya a shago, kayan da ba za a iya sai da shi gaba ɗaya a lokaci guda ba, irin kayan da wani ma za a yi shekara 2 ana lissafa shi bai sayu ba, sai ya ƙarfi kuɗinka ya ce wai duk riban da aka ci duk wata za mu riba, ko duk wata 2 ko wata 3, to ƙarya yake yi. Sai dai in kasuwa tsaye yake yi, kayan da in ka kawo da ka sayar gaba ɗaya, to yanzu ka san riban da aka ci sai mu riba riba. Amma kana da in zo cire zakka ma da ƙyar da ƙyar nake lissafin sa, ba na iya sanin me ke cikin shagon nan sai ran da na yi lissafi in zan cire zakka, ta ya zan zo ya ce duk wata zan baka riba kaza, ya ne na lissafa kaya? Sai dai in kaya ne mai karewa, ina sai da siminti, na san siminti na kare, na sai da shi gaba ɗaya kafin in siyo wani sin abu nan. In shuga nake sayarwa ko shinkafa, kaga wannan kaya ne da yana iya karewa gaba ɗaya. Amma irin ƙanana ƙanana ƙananan kaya da sauransu, wannan duk wasu suna yaudara ne kawai, ba gaskiya ba ne. Saboda haka ka ji tsoron Allah. Kaga yanzu wannan ya fallasa su, ya ce wai za ni ɗan yi mai kiyasi ne, ya ce ko hasashe ne. Kaya kenan duk wanda yake maka haka hasashe yake kawai ya kawo maka, kuma abun bai zai ɗore ba. Nan gaba in jarin sa ya faɗa, to kuɗin ka za su makale, ka tabbatar da wannan. Don dama kana baka ne don kar ka ƙwace jarin, kar ka ƙwace kuɗin da ka bashi, sai dan hararo ya hararo sai ya baka. So wannan baya halatta. Na'am.
Malam, wanda yake cewa neman addu'a suke yi da kuma suna roƙon ka yi wa mahaifinsu nasiha. Yake cewa mahaifinsu ne wato ya ainihin kore su, ya kori ‘ya'yansa mata cewa sun yi yawa, shi kuma ya gaji ba zai iya ainihin ciyar da su ba. To yanzu ya kori wasu daga cikin yayunsu biyu mata wanda sun shiga cikin wani yanayi. Saboda haka suna roƙon malam don Allah a musu addu'a, sannan kuma a ainihin ja hankalin mahaifin nasu kan wannan abun da ya aikata.
To Allah ya sauke. Ya sani dai Allah ta'ala zai kama shi ranar alkiyama. Don Ubangiji ta'ala wajabta masa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati wa rajulu ra'in fi ahli wa mas'ulun an ra'iyati. Allah ya baka kula da iyalanka, ƴaƴanka, matanka. Kuma in baka kula da su ba Allah sai ya tambaye ka ranar alkiyama. Mutum zai ce wai shi ba ruwansa da su kenan, duk abin da za su, kowace irin rayuwa ma su je su yi kenan. Akwai wanda aka gaya min ya tara ƴaƴansa da ƙannensa, ya ce musu shi yanzu bayi da ɗa bayi da ƙani, ƴaƴansa mata da ƴaƴansa maza da ƙannensa mata, ya ce bayi da ɗa bayi da ƙani, kawai kowa ya kama harkan gaba. Haka wannan ba imani a ciki, akwai jahilci da rashin hankali a cikin wannan. To ga wannan ma kuma shi ma yanzu. So wani abun an gaya maka sai ka ɗauka baya faruwa, kuma yana faruwa. Yana faruwa. Wannan da na ba da labarin sa ni na san shi. So za ka zo ka haifi ‘ya'ya ka ce ba za ka ɗauki ɗawainiyansu ba, ko wasu isa su tinkare ka da damuwarsu ba. Don me yasa za ka haife su? Ai sai ka ƙi yin aure. Ya zama baka haife su ba ma ballantana nauyin ya hau kanka. Amma tun da ka haife su nauyi ya hau kanka, ko mahaukata ne dole ka kula da su. Kowane irin mutane ne. Kuma Allah ta'ala sai ya tambaye ka ranar alkiyama. To da haka wannan mahaifin ya ji tsoron Allah. Ya ji tsoron Allah, Allah ta'ala zai kama shi. Kuma idan bai ba su haƙƙinsu ba, albarka rayuwarsa ma ba za ta yi albarka ba ballantana lahiransa. Su kuma su yi haƙuri, su manyan wanda suke maza su yi ƙoƙari su ɗauki ɗawainiyan ‘yan uwansu mata. Kada a je a tarwatse abu ya zo ya shafi tarbiyya da addini gaba ɗaya. In bai gyara ba, to ku haɗa kanku yanda za ku jibinci al'amuranku. Kar a samu wata ta fanɗare ko wani ya fanɗare a ciki. Amma kuma ya ji tsoron Allah shi ya gyara, Allah ne ya tsora masa wannan, kuma Allah sai ya tambaye shi. Kuma tun a nan duniya sai Allah ya tsora masa masifa. Allah bai zai ƙyale shi ba, don zalunci Allah baya barinsa. Tun a nan duniya Allah yana sakayyansa kafin ma a je lahira. So da haka a duniya da lahira Allah zai kama shi. Allah ya sauke.
Sai shi wannan malam shi ma yana neman shawara da kuma addu'a. Ya ce shi wallahi malam Allah ya masa sha'awa mai ƙarfin gaske, kuma akwai ‘yar kawunsa da yake neman aurenta, ba shi da kuɗin auren amma yana da sana'a. To ni gaskiya yana neman shawari don sha'awarsa tana da ƙarfi sosai, yana kuma tsoron faɗawa cikin saɓon Allah.
To farko muna addu'a da Allah ya kare ka da karewansa, Allah ya baka mafita. Na biyu kuma in yar kawunka tana da tsada, don Allah ka je ka nemi mai arha ka aura.
Yawwa, akwai wanda kuɗi ɗan kaɗan za ka kashe, ba yawa, za ka aure ta don ka rufa wa kanka asiri. Daga bayan ka samu wadata sai ka darje, amma yanzu kai auren lalura za ka yi, ko bazawara ce ka je ka samu marar gata, za ka wanda za ku ɗan rufa wa asiri da kayanta da komai, ka ɗan ba da sadaki kawai shikenan, sai ta ɗan ɗinka atamfa da shi shikenan, ka je ka samu ɗan ɗakinka ko a gidanku ko a wani wuri. Wannan shine yafi alheri akan ka je ka faɗa haramun ko ka tsaya jiran abin da yafi ƙarfinka. Ko ka je ka koka ƴan uwanka in suna da hali ko iyayenka ka cewa ga halin da kake ciki, za su taimake ka su aura maka ƴar kawunka. Ina fata Allah ya baka mafita, Allah ya tsare ka da tsarewansa. Na'am.
Sai wannan shi ma yana roƙon addu'a ne a gun malam da 'yan uwa musulmi cewa da shi da yarinyarsa sun shiga cikin wani hali, Allah Ubangiji ya ainihin fidda su.
To Allah ya fidda su daga halin da suka shiga, Allah ya kare su da karewansa, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اكفنا بهلالك عن حرامك وغننا بفضلك عمن سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.